Coordinator Malam Abdulrazak Usman Moriki, bisa wannan aiki da aka yi cikin shekaru 2, wane irin alfanu al'ummar jihar Zamfara suka samu?
Da cewa wannan kundi ya samar da sauƙi a cikin al'ummar jihar Zamfara, kuma al'umma suna morewa, kuma ana rage ɗan talauci. Sannan waɗannan tallafe-tallafe da ake badawa, waɗannan agaji da ake samu, suna inganta rayuwa, suna taimakon al'umma, suna kawo zaman lafiya, suna inganta zaman lafiya cikin al'umma. Domin idan aka rage talauci, za a ga cewa an samu ƙarin zaman lafiya, za a samu ingantar tsaro, za a samu ingantar lafiya, za a samu ingantar ilimi, za a samu zamantakewa ma ta inganta. Domin idan kowa ya samu abun yi, kowa ya samu sauƙi ga rayuwa, za ga al'umma ta samu ci gaba da ikon Allah. Kuma dukkan wannan abubuwa sun faru ne bisa ga taimako da gudunmuwa da kuma kulawa da mai girma gwamna yake ba wa wannan shirarwa da namu da kuma na ɓangaren 'yan uwanmu cash transfer. Wani abubuwa suke tafiya da ya kamata, musamman da shi wannan program na NG Cares wanda suke kulawa da wannan kundi namu, kuma ana amfani da shi domin al'ummar jihar Zamfara su.
Ofishi na Soko yanzu waɗanne tsare-tsare ke da su nan gaba don ganin cewa ya cimma ƙudurin shi na ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun ci gaba da amfana da tallafin da ake samu a matakai daban-daban na shirarwan da gwamnatin tarayya take bullowa da su?
Alhamdulillah, albishir da mutanen Zamfara, abu na farko shine kamun in kai ga bayanin wannan wasu tsare-tsaruka da wannan tsari yayi kuma wannan shiri yayi domin al'ummar Zamfara su ci gaba da samun sauƙi ga wannan tsari. Abu na farko, akwai albishir da zai ma al'ummar jihar Zamfara ga wannan aiki namu, musamman 'yan uwa mu da muke mu'amala da su, mutanen karkara, mutanen garuruwa da ƙauyuka, waɗanda da lokacin da za mu yi aiki sai mun tara su garuruwa, wurare daban-daban, muna ɗaukar bayanansu. Mai girma gwamna, bisa ga adalci ne da kuma tausaya bayan Allah ga wannan tsari, musamman bayan Allah da muke mu'amala da su, akwai gajiyayyu, akwai tsofaffi, akwai masu buƙatar musamman, akwai mutane daban-daban, akwai masu marasa lafiya mai tsanani. Mai girma gwamna ya duba aikin da muka yi, ce kai, wannan tsari mai kyau ne, amma yanzu a nemo hukumar ZITDA wadda Dr. Habib Gajame ke shugabanta, a yi amfani da fasahar zamani a sauƙa wannan aikin ga al'umma. Kuma bisa ga wannan umarni na mai girma gwamna, a yanzu wannan tsari an riga an kammala shi, kuma yana nan yanzu ƙasa, ko kuma zan ce komi an riga an kammala. Za mu ringa amfani da wannan tsari domin bayan Allah gajiyayyu masu ɗan ƙarfi da muka son mu ƙara zaƙulowa. Mutum na zaune a gida ne zai buɗe wannan shafi na yanar gizo, ya zanna cikin ɗaki, ya cika suna ne da bayanai ne, ya tura, ya zo mana wurin ba wahala. Iyaka dai da mun tara bayanan nan, mu tahi mu isko shi gida ne, mu tantance shi, mu ɗauki sauran bayanai. Sannan bayan Allah da ma ba su da ilimin buɗe wannan yanar gizo, za a samar da waɗanga bayanan da waɗanga tsarukan a ofisoshinmu na local government da wasu ofisoshi da mu buɗe a gundumomi, wanda al'ummar jihar Zamfara maimakon mu tara su cikin rana mu ta ba su wahala wurin zaƙulo bayanai da masu ɗan ƙarfi, su da kansu za su zo. Wanda duk yake ɗan ƙarfi, bisa ga wanga tsari tausaya da mai girma gwamna ya yi ma mutanen Zamfara a wannan tsari, ita hukumar ZITDA ta riga ta samar da wannan tsari kyakkyawa wanda za mu yi amfani da shi mu tattara bayanan masu ɗan ƙarfi. Bayan sun zo mana, mun tantance, mun haɗa bayanan nan, za mu zagaya gari gari gari, mu ɗauko sauran bayanai, mu kuma mu tantance su, a inganta su, sannan a tura ma babban ofishi na ƙasa. So kaga wannan tsari ba ƙaramin tsari ba ne wanda da ya rage mana mu kan na ofis, ya rage mana wahalhalu da kuma kwambo da ake yi wurin yawo da takarda da biro. Yanzu ga tsari nan kai tsaye wanda zai ba mu nasara ga wannan aiki. Sannan abu na gaba, cikin wannan kyakkyawan tsari da wannan kundi yake samowa, kuma wannan program da ya samar da wannan kundi, aka ce to a yi ƙoƙari wannan kundi ya ci gaba da inganta, kuma a ci gaba da sabunta shi, a ci gaba da faɗaɗa shi, domin a tabbatar cewa al'ummar Zamfara sun samu ingancin rayuwa a ƙarshen wannan kundi da muke samarwa. Bisa ga wannan, ita kanta wannan tsari na NG Cares kaso na biyu, wannan kundi an ba shi kulawa ta musamman, Wanda a ƙarƙashin wannan kundi mutane har miliyan 1 da wani abu za a tsara sabunta bayanansu a cikin wannan kundi. Wanda shi wannan sabunta bayanai abu ne wanda aka buƙata ko da yaushe, domin shi waɗannan bayanai su waɗannan bayanai wannan kundi abu ne wanda suke buƙatar ko da yaushe a inganta su, a sabunta su, domin ko da yaushe ya zamanto sun samar da cikakkun bayanai da za a tsare-tsare da shawara na gwamnati. Sannan a cikin wannan kundi, shi ma wannan tsari na kaso na biyu na NG Cares, za a faɗaɗa wannan kundi da magidanta 400, 400,000, 400,000. Wannan magidanta 400,000, kaga idan ka hada da magidanta muke su wajen miliyan 1.300, kusan za mu samu magidanta wajen miliyan 2 a cikin wannan kundi. Bayan wannan, domin a inganta wannan tsari kuma al'umma Zamfara su amfana, har yanzu mun karɓi dama ƙarƙashin jagoranci na mai girma gwamna da kuma kwamishinan wannan ma'aikata cewa akwai wasu sauran bayanai ko kuma akwai wasu kundi-kundi na bayanai da suke a aje a ma'aikatu na jihar Zamfara da kuma wasu wurare. To kamata ya yi wannan kundi ya kalato su, ya haɗo su, ya zama kundin nan ya zama wani babban kundin da duk abin da aka yi son a tsara domin rage ɗan talauci na jihar Zamfara, wannan kundi ya samar da shi. So idan muka duba za mu ga cewa a nan gaba kaɗan wannan kundi zai faɗaɗa, kamar abin da ya shafi ɓangaren IDP, su ne gudun hijira. Wannan hukuma mai kula da harkar 'yan gudun hijira, za mu yi wannan aiki, alaƙa aiki tare domin mu tabbatar cewa an samar da duk wani bayanai da suke hannun wannan hukuma ta 'yan gudun hijira ta shigo wannan kundi, domin duk lokacin da an zo a tallafa ma ɗan gudun hijira, shi wannan kundi zai zama ya samar da bayanan nan cikin sauƙi, ba sai an kuma ana ta neman bayanai ba. Sannan hukumar zakka da waƙafi, ƙoƙarin take yi na tara bayanan ƙananan yara marayu da sauran bayan Allah masu ɗan ƙaramin ƙarfi, su ma za mu huɗa alaƙa aiki da su domin a tabbata an inganta bayanan wannan kundi, kuma za mu shigar da duka bayanan wannan al'umma cikin wannan kundi. Ko da bayan Allah da aka ba zakka a can, su ma za su iya amfana da wasu shirarwa da kuma tsare-tsare na gwamnatin jihar, na tarayya da ma wasu hukumomi wanda ba na gwamnati ba. Sannan akwai abin da ya shahi su ma ƙananan manoma. Akwai rijistar ƙananan manoma a hukumar ma'aikatar gona, wadda su ma muna son mu yi alaƙa da wannan ma'aikatar gona mu tabbatar cewa duka wannan ƙananan manoman sun shigo cikin wannan kundi na wannan rijista. Wanda lokacin da mai girma gwamna ko federal government ko wasu ma'aikatu masu zaman kansu suna da damar su anshi wannan bayanai domin a inganta abin da ya harkar noma a jihar Zamfara. Kamar da muka san cewa harkar noma a jihar Zamfara ita ce babbar sana'a ga mutanenmu. Sannan akwai ɓangaren abin da ya shahi ƙananan masana'antu, musamman a ma'aikatar ita masana'antu da Ciniki da masana'antu, wadda su ma za mu kalato duka bayanan, musamman bayan Allah masu 'yan ƙananan sana'o'i, ma ga masu faci ne, masu tuya awara, masu ƙosai, duk wannan 'yan ƙananan masu sana'a wanda suke za ga mafi yawanci masu ɗan ƙarfi ne suke wannan.
Ciniki da masana'antu.
To duka za mu yi ƙoƙari mu kalato waɗannan bayanai su shigo cikin wannan risa, domin risa a nan gaba insha Allah ta'ala duk wani abun da ake so a taimaki al'umma, mutane samu sauƙi, a rage ɗan talauci a nan jihar Zamfara, da iko Allah wannan risa za samar da shi, kuma za a samar da shi a sauƙaƙe. Za mu samar da waɗannan bayanai. Shi wannan tsari da Jidda ta tattauna da shi, za a ɗora waɗannan bayanai namu kai tsaye. Duk inda kake duniya za ka iya lallatsawa bayanan Zamfara su hito. Abu na ƙarshe su ne za mu yi kuma yi alaƙa da ma'aikatar mata da kuma ci gaban al'umma, domin bayan Allah da suke ta watan gari a cikin al'umma, masu barace-barace da sauransu, su ma su shigo cikin wannan tsari, domin mafi yawanci wasu daga cikin suna ciki, amma za ka isko musamman mutane masu ƙayata musamman waɗanda ba mu samu damar kalatuwa ba lokacin da muke aiki, su ma su shigo wannan tsari, wanda gwamnatin jihar Zamfara ko wata hukuma mai zaman kanta za ta yi amfani da wannan babban wannan dama da wannan kundi ya zamanto a sauƙa musu waɗannan barace-barace da ake yi domin a samu cigaba cikin al'umma. Wannan su ne dai a taƙaice abubuwan da in Allah su yarda suke gabanmu, kuma da taimakon Allah da kuma gudunmuwa da taimako da muke samu ga mai girma gwamna, abubuwan da za su inganta kuma al'ummar Zamfara insha Allah ta'ala muna wasu albishir gaban duba da wannan gagarumin aiki da ake yi, al'umma za su samu sauƙi, za a samu sauƙin raɗin damuwar talauci.